Bari in gaya muku wani abu: budurwanka ba za ta daina magana da wayansu maza ba, you understand? Ko da ta gaya maka kai ɗaya take magana da kai, mata ma karya, you understand? In fact, wai saboda tana tare da kai ba ta daina magana da sauran maza ba. Idan ta fita waje, za ta je anguwa, za a tare ta a karɓi namban wayanta, you understand? A WhatsApp za a karɓi namban wayanta, a TikTok za a karɓi namban wayanta, a Facebook za a karɓi namban wayanta, duk inda ta je za a karɓi namban wayanta. In ta je hanyar Islamiyya ma, wani zai tare ta ya karɓi namban wayanta, you understand? In kai Kirista ne, a church ma za a karɓi namban wayanta. So ya kamata ka san da wannan. In ka san da wannan, hankalinka zai kwanta. Ba kai ɗaya ba, tana chatting da wayansu. In ka ce kai ɗaya ne, ka ruɗi kanka. A Facebook, a WhatsApp tana chatting da wayansu, you understand? In fact ma, tana making comparison tsakaninka da ex boyfriend ɗinta da kai. Tana nan tana gwadawa waye ne fi wani. Idan ya fi ka, za ta ƙara komawa gun shi. Idan ka fi ta, za ta tsaya gunka. Tana nan tana dubawa waye ne fi wannan. Wanda ya fi wani, you understand, zai za ta koma gun shi, you understand? Kullum mace ba a wurin soyayya ba, ita mace abinda zuciyarta ya raya mata ne take bi, ba wai abin da ya kamata ba. Za kai za ga kaman kai ne ka fi dacewa da ita, ita kuma za ta ga zuciyarta ya fi dacewa da wancan. Ya kamata ka san wannan. A wurin neman aure, mace da very brutal, ba mutunci wurin selecting. Komin kashe mata kuɗin da ka yi, in fact, gidan da suke zama, idan kai ka siya musu, mamanta tana asibiti ka biya, ka ba babanta jari, ka rubuta mata exam, ka kai ta makaranta, idan a zuciyarta ta yi feeling cewa wannan wanda ya zo saurayinta ya fi ka, za ta barka. Ya kamata ka san wannan. Very so they don't irin appreciate abin da ka yi mata ta aure. No, abin da zuciyarta ya raya mata. Su mata ba su appreciating abin da ka musu, a'a, abin da zuciyarsu ya raya musu. Ya kamata ka san wannan, very important. In zuciyarta ya raya mata duk abin da ka yi mata, amma wanda ya zo yanzu bai mata komai ba amma ya fi ka, to za ta bi shi. Allah samu dace.